Yanta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To jama'a masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin tattaunawa shi ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Wanda kuma muke yada shirye-shiryenmu akan decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. Haka kuma za ku iya bibiyan mu akan wato yanar gizo akan YouTube da kuma Facebook, wato Kaftan TV Hausa. To kamar yadda kuka sani, wannan shiri na tattaunawa shi ne da kan gayyato fitattun mutane ko kuma in ce ƙwararru akan fannoni daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki da tsaro, sarakuna da ma shugabannin al'umma daban-daban, inda muke zakulo maudu'in da za mu tattauna don ciyar da Najeriya ƙasar mu ta gado zuwa mataki na gaba. To kamar yadda aka sani, shirin kan gayyato fitattun mutane. A yau ma mun yi gam da katar inda muka gayyaci wani gogaggen ɗan jarida, inda kuma za mu duba ƙalubalen aikin jarida a jiya da yau, da ma shin farko menene shi kansa aikin jarida. To kafin mu tsunduma cikin shirin, ko kafin in ma gabatar muku da gogan, bari mu ɗan numfasa mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan. Ku dakace mu. To madalla, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To idan yanzu kuka kama mu, to dai kuna tare ne da Kaftan TV Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda kuma muke wato cikin wannan shiri na tattaunawa daga wannan zaure kai tsaye. To a halin yanzu muna tare ko daidai lokacin da ya dace kenan in gabatar muku da gogan wanda yake gogaggen ɗan jarida ne, har ma watakila ɗan siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Malam Aliyu Shamaki, wanda kuma da shi ne za mu yi duba akan wannan maudu'in da ya gabata kafin tafiya wannan hutu na takaitaccen lokaci. Malam Aliyu Shamaki, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Masu kallo da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci.
To masha Allah. To ka dai ji maudu'in namu.
Ne ƙwarai da gaske.
To a farko, kafin watakila mu kai ga tantance Aikin jarida a jiya da yau, mu fahimci ma meye aikin jarida ɗin kansa a dunkule.
Gaskiya ne. Tarihi ya nuna cewa shi wannan aikin jaridan tun ma bai zama a kan faifayin bidiyo ko a rubuce ba, matafiya su ne 'yan jarida, wato falke wanda ake ce musu masu ayari su tafiya kasuwanci ko kuma tazarar nisan zango. Daga gunsu ake jin ba'asin wancan lardin, wancan shasin, wancan ƙasa, wancan abin nan, har sai ya zama ana jiran matafiya don jin labarai, me yake faruwa a guri kaza, me yake faruwa a ƙasashe kaza. Da yake daɗin tafiyar ma ɗaukar lokaci take yau, babu irin motoci da abubuwa na zamani yanzu. To, tarihin jarida ya samo asali ne daga matafiya na jin ba'asin sauran ƙasashe da gurare da zamantakewa da kasuwanci na mutane. In ana son saƙo za a ji shi ta gurinsu za a ji. So tafiya ta tafiya, duniya take ƙara faɗi, ilimi yake ƙara faɗi, har aka iso irin duniya da muke ciki a yanzu. To, wannan shine kusan hasashin wato samun aikin jarida. Masana da yawa sun taka rawa wanda zai nuna maka cewar aikin jaridan gaba ɗayansa sadaukarwa ne. Shi ba dan za ka samu akasariya mafi rinjaye, duk wani ɗan jarida yana aikin jarida ne bisa sadaukarwa. Lokaci ba nasa ba ne, ya ba wa shi don ya ba wa mutane abubuwan da ake ciki. Bai da abu nasa na kansa sai ɗan wani taƙi kaɗan. Bai da lokacin kusan kashi 70% na iyalansa, 'yan uwansa, abokansa da suka taso. To, shi ya sa kalmar sadaukarwar ta zama ita ce gundarin kalmar da za ka fassara aikin jarida, shine sadaukarwa. Domin ɗan jarida ne zai je gurin da ana gudu, shi kuma yana yin gurin, saboda in bai je ba, ba zai ɗauko labarin inda yake ba.
Kamar fagen fama kenan.
Ko ma menene. Idan misali shari'a tana neman abu, to a ina abin yake? Musamman yanzu da duniya take cikin take da abin nan, yaya abin yake, yaya faruwarsa yake? Sannan a ji daga bakin waɗanda suka gani da idanunsu ko kuma wadda abin ya shafa. Sannan ɗan jarida ne lokacin da kowa yake tafiya hutu, to shi tafiyan hutun na kuma aikinsa ne.
To, lalle kuwa.
Lokacin da kuke bukukuwa, to shi kuma Bukukuwan nakun shi ne aikin.
shi a lokacin ma aiki yake.
Shi ne in kun dawo daga bukukuwan kuke so ku ji ba'asin me kuka yi ko ba'asin waɗewa me suka yi. To, sai ka ga rayuwar ɗan jarida gaba ɗayanta shine kalmar sadaukarwa ɗin. Shi yasa sai ta zama duk wani wanda ya shiga aikin jarida da nufin aikin jarida, to shi ne wadda ake ganinsa a matsayin wanda ya sadaukar da rayuwarsa don al'ummarsa. Shi ne abin. Wannan shi ne takaitaccen kaɗan daga gutsurowa saboda lokaci akan menene aikin jarida. Shine aiki ne na sadaukarwa, kuma wanda ya sadaukar da rayuwarsa ga al'umma ne kusan suke jan al'amarin.
To, na'am, yanzu ka mana shimfiɗa tun daga fatake ko mu ce falke idan mun ɗauki mufrad na jam'in. Mu dawo a wannan zamanin lokacin da aka fara ɗabbaka aikin a rubuce kamar yadda ka faɗa, ko kuma a aikace a gidajen talabijin ko rediyo. Mu kalle shi a jiya a wannan mataki da kuma a yau. Me bambancin su? Ya ake aikin jarida a jiya? Akwai garmahoma da ka yi magana ɗazu.
To, aikin jarida bai canza suna ba, kuma zamani baya canza masa suna, domin shi kundi ne na ajiya ba a san abin da ya faru, walau jiya ko shekaran jiya, watannin da suka gabata ko shekarun da suka gabata, ko kuma yau ko kuma hasashen gobe. Aikin jarida bai canza ba, amma faɗin da ilimin duniya ya yi shi yake ƙara masa mataki da kwarjini da fahimta cikin kankanin lokaci.
Waɗanda suka yi aikin jarida a shekarun da suka yi a baya can, musamman mu ɗauki Najeriya, mu ɗauke ta ma kai a duniyar jamhuriyar samun 'yanci.
To, yawa.
'Yan jaridun nan su suka taka rawa, a yau ake kallon tarihi. Da babu wannan, ba su yi wannan sadaukarwar ba.
Da tarihin ma ya
Da babu shi. Shi yasa sai ya zama na a lokacin abinda gwamnatin Najeriya ta fara yi shine ƙirƙiro da kafar yada labarai, shine Rediyo Najeriya, wanda kuma yau Rediyo Najeriya shi ya taka rawar sanin yaya aka samu 'yancin, waɗanda suka samu 'yancin ya aka yi suka yi gwagwarmaya, yaya suka haɗiye fushi, yaya suka haɗiye ƙabilanci, yaya suka ɗinke ɓarakar da ke tsakanin yare da bambance-bambancen garuruwa da lardi da jihohi. Rediyon ya taka rawa. Hange suka yi da kuma kofo duniyar da ta ci gaba fiye da mu. Sai zama Rediyo Najeriya shine ƙirjin tafiyar Najeriya, kuma shi ya jawo ragamar mulkin Najeriya, ya zama har yanzu muna muke tutiya da cewa Najeriya dunkulalliyar ƙasa mai kima. 'Yan jaridun da suka taka rawa a wancan lokacin, duk da Najeriya tana tafiyar tete, amma har yau shafukan tarihinta yana nan a aji.
Gaskiya ne.
A ɗan jarida shi yake da tunanin hasashen menene zai faru gobe saboda ya masa tanadi.
Hakan.
Za a yi bikin sallah, sarki zai yi hawa. To, tun kafin ranar sallah ɗan jarida ya tanadi idan sarki zai yi magana, to zai tsinki kaɗan daga cikin abin da sarki ya faɗa, zai ji ba'asin mai talaka ya ji, zai ji ƙorafi, zai ji menene tsokaci, sai ya haɗa maka shi ran sallah, sai ya kawo maka shi a ranar.
To, lalle.
In bai mata tanadi ba, an zo jajibere, akwai abin da ake da buƙata ran sallah, amma daga kalaman jajibere dan jarida ya tanade shi, ya sa a burgamunsa. Saboda me? Saboda isar maka kai. To, waɗannan saƙo ne na alƙalancin al'umma. Shi ɗan jarida alƙali ne a cikin tsarin mulki da al'ummar da ake jagoranta. Shi ba ruwansa da sulallan mai mulki, ba ruwansa da girman mai girman. Shi yasa ma tsakin jarida ba fadanci. Ba za ka zo kana hira da ɗan gwamnan garinku ko sarkin garinku kana ce masa to ranka shi daɗe, sai ai kana dundugu. A'a, tambaye shi ba'asin abin da talaka yake so ya ji, gaya wa talaka ba'asin abin da mai mulki ya aiwatar. Shi kenan, shine aikin jarida.
Kawai ka tashi ka tafi.
Babu wani buƙata, ba wata buƙata banda ta wuce wannan, domin kai alkali ne. Shi yasa aka hana alkali karɓan cin hanci, shi yasa aka hana alkali karɓan cin rashawa. Haka yake akan aikin ɗan jarida. Duk ɗan jaridan da ya je hira gurinka kai mai mulki, ya ji kuma aka gama, sai ga yana dan so sake.
To, ba zai isar da wataƙila gaskiya.
Ya fita daga aikin jarida ya shiga nasa. Wannan ba aikin jarida ba ne. Idan ma kana so ka tsira da mutuncinka a aikin jarida, ka kuma wato isar da saƙo na mulki ko na talaka ga mai mulki, to shine ka haɗiye kwaɗayi. Ƙafarka ba za ta je gidan mai dakali mai jarmiya ba. E, gunda ake ba da abin sama ne don a karkata zance, ba ruwanka. Duk ɗacin magana ta mulki ce ko ta talaka ce, in dai ta yi daidai da ta saba wa doka, wane ya aiwata, to za a faɗe ta haka ta zo, ba kwaskwarima ba wannan, haka ake yin.
Kai kuma za To, amma akwai masu ra'ayi ko masu kula da al'amura na ganin ko na ko kama yadda aikin jarida ya gurɓace a wannan lokaci, musamman irin wannan nagarta da kake shimfiɗowa. Shin ka yadda aikin ya gurɓace a yanzu?
Aiki bai gurɓace ba.
To.
Shine na ce maka nisan zamani baya gurɓata aiki, sai dai masu aikin ko wanda suka masa shigar kadangaren shantu su canza masa alƙibla ake kallonsa a haka. Abinda nake nuna maka shine ka ɗauki 'yan jaridunmu na baya da suka tafi da su Sardauna, Suka tafi da irin su Ɗan Masanin Kano, irin su Aminu Kano, suka yi hira da su, aka ji me suke so su faɗa wa talaka, talaka ya fahimce su. Gurin da bai jiya masa ba, a je gurin talaka a nemo ba'asinsa, ya kalubanci abin da ake masa ba daidai ba. In zan ba da misali daga irin waɗanda dama shine ranar irin waɗannan, ka ɗauki Halilu Ahmad Getso da ya ja shirin Dandalin Siyasa.
Lallai kuwa.
Duk wanda ake ganin su su ɗin ne,
yakan tattauna da su.
Yakan je ya tattauna. An ce ka ce kaza, sai ya jira, sai ya kare kansa. Sannan talakawa sun ce kaza, ba a musu kwalbati ba, ba a musu kaza ba, ina aka kwana? Wannan shine aikin jarida. Tambayi a baka ansa, domin ansar ita ce wakiliyar aikin. Ɗan jarida bai iya tambaya ba, to ba ɗan jarida ba ne. Ɗan jarida bai san salon da zai zaƙulo magana daga cikin mai ita ba, ba ɗan jarida ba ne. Ɗan jarida bai san inda shi talakan zai ji ina aka dosa ba, to ba ɗan jarida ba ne.
To ok, to kafin mu ci gaba dai, kafin watakila a ƙarƙashin wannan.
To magabatan da suka jagoranci, na kawo maka misali ɗaya daga cikin wurin wanda suka yi Dandalin Siyasa.
Ahmad Getso, eh.
Yau har yau tarihi ba zai manta da Halilu Ahmad Getso ba, domin me? Ya jagori gurin da ya fi hatsari. Kamar irin wannan zamanin da muke ciki ne, sai a ce za ka je ka titsiye Muhammadu Buhari, za ka titsiye Atiku, za ka titsiye Tinubu, za ka titsiye Kwankwaso. So kai in baka da, wato baka da sikkar abin da za ka yi, sai ka ce musu me? Da haka dole sai ka zama alƙalin al'umma, ka sadaukar tukun ka iya zuwa wannan gurin, saboda ba kana jira baka.
Eh, to alal misali a yau in ɗan jarida zai fuskanci shugaban ƙasa da tambayoyi, me ya kamata ya fara da shi?
Korafin talaka, shi kuma isar da sakonsa gurin talaka. Babu abu naka a ciki. Ai aikin jaridan kai wato kai din kalmar alƙali din da ka gani ita ce baka da naka.
kamar gada ce da
Me mutane ne suke faɗa ne ka ji, ko suke korafi, ka ɗebo ba'asinsu, ka isarwa mai mulki, ka isarwa shugabanci. So shugabanci kuma sai ya sa rariya, sai ya tace na tacewa, sai ya aiwatar, sai a samu maslaha da daidaito. Ba kai wannan ba, ba aikin jarida kake ba. Ban so in ce wasu da suka shiga rigar jarida sun mai da taro ahun shine aikin jarida, samun taro ahu, ka hau babbar mota ko ka hau a'a, ana ganin ka da wani, ana ganin ka da wani, ai da kai ma ake damawa, wani ma in zai tafiya da kai yake tafiya jirgi.
Wannan duba shi
Wannan kwalliya ce ta aikin jarida.
To so ake ɗan jarida ya zama talaka kenan koyaushe, ko ya kake nufi?
Ai hakkin ɗan jarida na farko da ya fara yi shine da ya sadaukar da kansa. Ba abin da ake biyan sadaukarwa. Ita rayuwa ba iya sadaukar ba, babu wani ladan da ake iya ba da shi a kansa. Illa iyaka shine idan a wata ma'aikata kake aiki, akwai abin da aka kayyade za a baka.
Haka ne.
To ko dan ka kiyaye mutuncin aikin da mutuncinka da iyalanka da tarihinka da zai zo, to ka tsaya a gurin. Babu laifi idan an baka abu bai saba wa aikin ba, ko kuma ba zai rinjaye ka daga kan barin aikin ba. A yanzu yadda ake kyautar mota, ake kyautar haji, ake abin nan, to in har ba zai sa ka faɗi laifin mai laifi ba, ko ka faɗin gaskiya, to wannan ba laifi, kogi bai ke yafa ba.
ko ka ki faɗin gaskiya,
Sannan akwai siffa da ɗan jarida yake da ita, wadda ita ce matakin farko da ake so a gan shi da shi: wadatar zuci. Idan yana da wadatar zuci, shi ma mai mulkin ba zai zo masa da buƙatar karɓi kaza ba. Saboda me? Ya san ya bayar ma, ya bayar ne ba dan wai ya bar aikinsa ba. Idan ka kafa tarihi a kan ɗan jarida, da a baka da kar a baka za ka yi aikin, to kowa zai ji tsoro.
Sannan in ka zo tambayar ma har za ka ja da cewa to ai ka zo da ɗan tambayoyin da za a yi ne. Saboda me? Ya san in kana hawa wannan kujera babu sani babu sabo. Abinda talaka yake so yi, abinda ya daidai yake so ya ci.
Amma akwai wani yanayi mai sarƙaƙiya a irin wannan waje. Sau da yawa idan gwamnoni ko ministoci ko manyan 'yan siyasa suna son ganawa da 'yan jarida, sai su aiko cewa a turo tambayoyin da za a yi. To wasu lokuta tambayoyin idan ka yi su yadda aikin yake, kamar irin wannan shimfiɗar da kai, sai a ajiye gayyatar, a ce ba a bukatanta. Dole sai ka yi tambayoyi masu laushi da za a iya amsawa. Ya kake kallon irin wannan yanayi?
Idan alal misali sai ka zo za ka yi karatun sallah, sai aka ce da Fatiha ake so a yi, kai kuma sai ka ɗauko Bakara ka buɗe da ita.
A sallah ba ta
Naka kake yi. Na so ka gane, aikin jarida aiki ne na isar da saƙon mulki da saƙon talaka. Kai kuma ɗan jarida alƙalin su ne.
To bai kamata ka canza ka yi tambayoyi masu laushi dan
Tambayoyin ba buƙatar tambayoyi. Tambayoyi shine akwai girmamawa a aikin jarida. Tsarin aikin jarida, idan na zo zan zauna da kai, da na zo kawai sai mika maka abin ɗauka in ce maka ranka da an ce kaza ba. So kaɗan tattauna da shi 'yan mintuna kaɗan, biyu uku, kafin ku shiga aikin, za ka fahimci ina shi ya dosa. Sannan a cikin tambayoyi ɗin akwai abin da ake makata. In ka masa laushi, ka masa laushi, ranka da an ce ka yi kwalbati, kuma cikin kwalbati nan duk da cewa ana ganin cewa an ba ruwan ruwa ne ta jawo wannan ƙauyen sa wannan, sai kai hazaƙar yin wannan. Mutane suna ta abin nan, yaya aka cimma wannan abin? So shikenan zai yi bayani. To ranka dai kuma yi daga ƙarshe wasu suna korafin cewa an wawo shi kuɗin da ya kai uku, sai ya zo ya bayani. Talaka ya gamsu, babu ruwanka, ba fadanci ka je gidansa ba.
To aikin ne kawai.
Aikinka ne ya kai ka, kuma aikin nan shine zai sa wani ya rayu a asibiti, domin wani yana nan magashiyan a gaban asibiti, sai ka ce ai ranka daɗe, tun da kawo kujerar nan gaba ɗaya asibiti ya gyaru, likitoci ya samu, shikenan ranka daɗe, ai ana taya banka, shikenan. Wani yana can ya suma, wani yana can likita ma bai zo ba, asibitin ma likitan ma sau ɗaya yake zuwa a sati.
A baka faɗa ba.
Baka faɗa ba. Da ka zo hira da talaka, talaka ya ce maka gana asibiti tun da muka zo ana ta cika takardu, yau awar mu 3 ba mu ga likitan ba, da ƙarshe an ce ya tafi asibitin kuɗi sai ya gama ya dawo. Kai baka faɗi wannan ba, to ba aikin jarida kake ba. Shi yasa tun farko na ce ma aiki ne na sadaukarwa, kuma matsoraci ba shi zama gwani, in ji Mamman Shata.
kowane Lallai.
To dole ɗan jarida sai ya zama jajirtacce wadda bai da tsoro. Tsoron me? Faɗin gaskiya, ba tsoron tsokala ba. Tsoron faɗin gaskiya. Ita gaskiyar in ka faɗe ta, to za ka yi baƙin jini a gurin wanda baya so ka faɗe ta, za ka kuma yi farin jini a gurin wanda yake so ya ji gaskiya, ka faɗa masa gaskiya.
To Malam Aliyu Shamaki, wannan zai zama shimfiɗar farko kafin mu shiga zagaye na biyu bayan mun dawo daga hutun rabin lokaci. Watakila za mu duba irin kai kanka ayyukan yadda ka same shi, watakila da ƙalubale kai tsaye, sannan kuma sai mu kalli waɗansu batutuwan da suka shafi gwagwarmaya da kalubalen aikin. To jama'a, da fatan kuna biye da mu kuma kuna ganin yadda wannan tattaunawa take kayawa tare da gogarma kuma wato gogaggen ɗan jarida Malam Aliyu Shamaki, wanda muke tattaunawa kuma akan wannan maudu'i na aikin jarida a jiya da yau. To a daidai wannan lokaci za mu ɗan numfasa kaɗan mu tafi hutun rabin lokaci, amma kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, muna dawowa yanzu, ku dakace mu.
'Yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun na rabin lokaci, muna dai tattaunawa ne ta cikin wannan shiri na tattaunawa wanda ke zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. To kafin tafiya hutun rabin lokacin, muna tattaunawa ne da Malam Aliyu Shamaki, gogaggen ɗan jarida, wanda kuma muke duba ƙalubale da abin da ya bambanta aikin jarida a jiya da yau, da ma shin menene aikin jaridan shi kansa. Malam Aliyu, barkamu da dawa.
Barkamu da lokaci.
To sau da yawa da kake ta ambato irin waɗannan nagarta da jajircewa da rashin tsoro waɗanda ake son ɗan jarida ya siffantu da shi. Wasu na ganin cewa ai shi ɗan jarida kamar ladani ne watakila da aka canfa cewa wanda da yake kiran sallah to baya arziki ko baya kuɗi, mu ɗauke shi a wannan kalma ta kuɗi a maimakon arziki. To ana dangantawa da aikin jarida ɗin, babu fitattun 'yan jarida da suka yi suna wanda za a ga masu kuɗi ne.
To wataƙila mai irin wannan maganar bai san irin su Abubakar Rimi ba, bai san irin a marigayi Talban Bauchi ba.
Eh, na Dr. Ibrahim.
Waɗannan su ma talakawa ne, ko kuma aikin jaridan ya hana su talauci su arziki? Sannan kuma yau ya hana ana ambaton su a tarihi?
Bai hana ba.
Saboda me? Jajircewa su aikin jarida. Sannan ba masu ba, a ko baya bayan nan za ka ga cewar mutanen da suka yi taka rawa aikin jarida ɗin, wato suna da kima idan mutane, suna da wato suna faɗa ma mutane sai su ɗauki abin kamar wahayi sun karɓe shi. Saboda me? Suna da daraja. Darajar ne mai ta jawo musu tsayawa akan gaskiya. Shi sa misali, bari baka misali. Yanzu wani kawai in ana ta rikici, kawai abin da zai yi sai ce ai daga BBC na ji ko daga Muryar Amurka, Rediyo Kaduna ne ma suka faɗa.
kamar wahayi.
Yana ba da misali da sikka a ransa. Saboda me? Ya haƙiƙance wa ransa waɗannan mutanen ba za su masa ƙarya ba, da hujjoji suke yi. To wannan shine siffar da ya kamata ɗan jarida ya siffantu da shi. Sai ka siffantu da wannan, ka yi nisa da kwaɗayi, ka jajirce, ka zama ba matsoraci ba, ka kuma tsaya tsayin daka wurin fayyace gaskiya, walau mai mulki ne, walau mai tsaro ne, walau talaka ne, za ka faɗi a hakikanin abu. Kai mai ba da labari, ina ruwan kama da shiga sharo ba shanu. Labarin wane ka faɗa da labarin wane duniya ta tantance, ko kuma mulki ya sa Ba naka, ba abin da ya shalle ka a ciki.
ba naka a ciki.
Naka shine ka isar da sako a cikin al'umma, ka kuma zama alƙali. Waɗannan kalle-kalle su ne aikin jarida, kuma shi ne ya sa baya canzawa. Sai zamani ya zo. Da zamani ya zo, sai ya zo da jaridar ɗab'i ta bugu, wanda za ka ɗauka ka karanta.
ta bugawa kenan,
Sai ya zo da rediyo da za ka kunna kurtutun rediyon ka kaji. Sai ya zo da ta TV da za ka kalla ma abin da ya faru. Yau gashi sai ya zo da social media Da wanda ma ba ɗan jaridan ba da wanda ɗan jaridan zai ɗauko shi mai da shi ya ce shi ma labari. To, rariyar tace aikin jarida ita ce.
To, na'am.
Musamman kamar a Najeriya, akwai hukumomin da suke tace aikin Najeriya. Kamar yanzu da muke nan Kaftan, sai da aka baka lasisin kwarewa.
Lallai, kafin ka fara.
Ta zama kafar jin ba'asi. Sannan kai ma da ka zo, sai da aka yarda kana da ilimin abin. Saboda me? Duniya tana faɗi, sai zamto dole ilimin ya shigo. Ba kamar da yadda kowane falke in yayi tafiya ko nisan zango zai zo ba da labari ba, sai ya zama na tana da ilimi da rariya. Wanda ka gan shi akan kujerar nan, an haƙiƙance ya cika sharda, sai dai gazawa irin ta ɗan adam taka ta shigo.
Na'am, to.
Amma abin yana da tsari. Shi ya sa ma yanzu ko da social media yadda take da ƙarfi, mutane da yawa sun ce a social media na gani. Amma ba za ka ji ya ce ma a gidan TV kaza ne fa ya faɗa ba. A'a, social media ne.
Nan can ba shakka,
To idan ya ce ma social media ne ya gani, to ho labarin ba lalle ba ne ya zama gaskiya ba.
Ba a tantance ba, Haka,
Me ya faru? Rariyar da aka tace musamman a Najeriya a aikin jarida, sai ya zama yana da wannan. To sai abin da abin so kuma ga ɗan jarida shi kuma, to fa kada wayewa ko kuma faɗin ilimi ko faɗin yadda duniya take kallon ka sai kuma ta saci kafarka, santsin takalmin ka ya kwashe ka ya kai ka gidan mai kuɗi, ka bar aikin ko ka sai da aikin, ga gaskiyar ka ƙi zuwa ka faɗe ta. Mai mulki ya zo ya hau mulki, baya aiki, ana kwashe kuɗi, kuma ka gagara faɗa. Amma daga talaka ya yi bore ya fito zanga-zanga, ka ce ya fito ya yi kaza, har ma ya ƙona kaza. Kakkai haka, ba aikin jarida ba ne. Faɗi cewa lallai talaka suna neman hakkinsu ta inda ya dace, kuma wajibi ne kuma za ku nema, ku nemi ta hakkinku. Ga abin da shari'a ta ce, ga abin da doka ta ce. Kai kuma mai mulki, lallai hakkinsu ne da suka kaɗa maka ƙuri'a, ka musu kwalbati, ka musu makaranta, asibiti, ruwan sha da sauransu. Hakkinka ne. Shi ya sa ma a aikin jarida aka samu wani guri da yake taimakawa ɗan jarida yin magana da mai mulki. Shine shagube da shangwate. Kamar yadda a jaridar ɗau'i akwai katun, ga ka kai ne Umaru, amma mutum mutumin ka ne.
amma kuma
Da haka ba kai bane, sai dai me sunan abin hannunka mai sanda.
Wannan ya halarta a ka'idoji.
Kukan kurciya?
Eh, ya halatta a ka'idoji.
A aikin jarida halas ne wannan, ai kariya ce ga ɗan jarida, kuma halas ne. Babu dokar da ta ce ɗan jarida ya sai an bi diddigin wato a ina ya samo wannan labarin. A'a, shi ya je nemo yadda ya sani. In babu wannan, to a shikenan, babu sirrin. A dokokin jarida an baka wannan kariya.
To amma a Aliyu Shamaki, daidai wannan gabar, me ya bambanta aikin jarida na kariya ga masu mulki da kuma aikin jarida na kamar gidan talabijin nan na Kaftan da muke?
Yawwa, idan na ɗauke ka a matsayin mai kare muraduna a mulki ko a siyasa ko a shugabanci ko a wani abu guda.
An yadda ka faɗi.
Abinda duniya take kallon ɗan jarida, ba wai an ɗauke ka ne don ka zama ɗan amshin shata ba. Abinda duniya take kallon ɗan jarida shine masanin al'amuran yau da kullum. To kai in ka zauna da shi mai mulkin ko kuma mai son hawa mulki ɗin, gaya masa wannan abin ba daidai ba ne, ga daidai da za ka yi saboda duniya za ta ganka kaza. To sai ka wakilce shi, shine mai girma wane ya ce kaza, yana son kaza, al'umma su fahimci kaza. Saboda ba layinsa ba ne, kai Allah ya ba wa baiwar. To amma ba za ka jagorance shi akan rashin gaskiya kuma dan kai shine mai kare muradinsa ba. Babu laifi, shi yasa ake ɗaukar lauya. Ka ɗauki lauya koya maka, a wannan doka ce, wannan ta saba wa doka. Ba a wajabta ma dan za ka yi mulki sai ka zama lauya ba. Ba a wajabta maka za ka yi mulki sai ka zama ɗan jarida ba. A'a, su ne wazirai na tabbatar da ingancin mulki.
To idan a wannan ɓangaren ne ake ta samun kutse a aikin jarida.
Yawa, to shine nake ganin.
To Shi aikin ba ya zama bambadanci ba ne. Idan an gayyace ka kare muradi, ba an ce ka mai da ƙarya ta zama gaskiya ba ce. Ko gidan wa ka je, ai za mai mulki ko ɗan siyasa ko ɗan takara, a'a, faɗa wa mutane. In ɗan siyasa ne ya zo, muradansa shine in ya hau zai yi kaza, zai yi kaza, ya yi kaza, ya kuma gano ma ba a kaza, zai yi kaza, kuma ya gano an sace kuɗin ku guri kaza da guri kaza da guri kaza. Wannan ba laifi, amma wani wanda bambadanci, banda sai da aikin da darajar mutuncin da dan abin samun abin hasafi.
To Mu duba a gurguje irin kalubalen da watakila ka kukutsa cikin aikin nan har kawo yanzu, watakila shekaru kusan 20, watakila ma ba su kai 20 ɗin ba. Watakila akwai abin da masu tasowa za su iya ɗan fahimta cikin irin wannan jajircewa da wahalhalu. Wani ɗan jarida ta kai ga an taɓa ɗaure shi, wani an watsa masa tear gas ko mu ce a barkonon tsohuwa, da ƙalubale iri-iri na muzantawa da sauransu. Ka taɓa fuskantar irin waɗannan matsaloli?
Idan za ka yi magana kan ɗan jarida, kana magana da duniya ne gaba ɗaya. Duniya ta ishe mu ishara a mu 'yan jaridu. Shi yasa idan daga lokacin da ɗan jarida ya bar kan gaskiya, to kamar yana ɓata tarihinsa ne. Yanzu mun ji inda Khashoggi ya tsaya akan gaskiya, sakamakonsa ya zama kisa.
Lallai kuwa.
Mun ga yadda wakiliyar jaridar Al Jazeera, wadda kwanan nan abu ya faru da ita.
Ta Jazeera, eh.
Mun ga irin su
Akwai su Dele Giwa ma da ake magana ko?
Ko irin su Waziri Hardawa, Musa Waziri Hardawa, irin yadda aka so saboda tafiyar mulki aka so kawai in ba yadda ake so ba ai kaza da shi, kuma har yanzu yana aikin jaridan da ya tsaya kan gaskiya.
Hardawa, eh.
Mun ga irin su kansu a su irin Tayar ɗin marigayi Tahir Bauchi, Tahir Talban Bauchi, mun ga irin kalubalen da suka samu.
Ƙwarai kuwa.
Wato aikin ne dama ya gaji ƙalubale, tunda duk wanda ya zama zai sadaukar, to yana jiran ƙalubale. To haka aikin ya gada. Illa iyaka kai ka shirya karɓan kalubalen, ka shirya cewa za a ci kumukwalarka, za ka kare rayuwarka a gidan yari saboda ka faɗi gaskiya. Malaman addini haka suke fuskanta. Masu mulki, za ga wani yayi gwamna, yayi shugaban ƙasa kaza, ya kare a gidan yari. Ita rayuwa tana tare da ƙalubale, ba wai ɗan jarida Ka shirya wa hakan.
Wato ka shirya wa hakan kenan.
Sannan in so samu ne, kwalliya dai ta rinka biyan kuɗin sabulu.
To kamar ta yaya kenan?
Domin shi ɗan jarida da gidan jarida su ne kakaki na tafiyar da mulki, kuma su ne bakuna da harci na talaka da zai isar wa mai mulki. To abin da zai baka takaici, yanzu ka bani misali cewa in wani zai tafi siyasa ko wani zama gwamna, zai ɗauki ɗan jarida ya zama masa mai kare masa muradu ko mai bashi shawarwari akan wannan.
magana Da yawunsa ko wani abu.
To sai ka ga in siyasa ake so a yi, a kafa, a je a yi takara, daga ran da aka ce aka takara, to shi in kai wasa ma ba shi za a ba mukami ba. Ya shi ya gama.
Ya gama. Oho, to bayan an lashe zaɓe.
Ya zama ƙwallon mangoro shi ke da ayasa. Shi bai da iyali, ɗayansa ba sa son zuwa makaranta, a tayam ɗin da ya bata ya gagara bacci. Yanzu da ake social media, ya bi duk shafukan 'yan adawa wanda suke, ya duba, ba a maka dirar mikiya ba da aka maka, ya ɗauko kalamanka da wadda kace kaza a ranar kaza da wani taro kaza, ka ƙudurinka da kuka zauna da shi, ya mai da raddi, abin ya mayar kaza, ya daidaita. Ɗan ƙaramin abu shikenan, mun fahimci ma dama wannan jima kaɗan zai ba mu matsala. Ko kuma abin da zai baka takaici, ka ɗauko ɗan jarida ka kawo shi gidanka lokacin da kake haƙon mulki, ba a ma fita sai abin da ya ce. Duk abin da aka hira, sai abin da ya tara shine zai dawo kafafen yada labaru.
Ya zo ya baza.
Yawa.
Kana hawa mulki har ka sauka ma baka manta da sunansa.
Yana faruwa.
Gashi nan yana faruwa yanzu. Yanzu alal misali, ka ce yanzu mulki sau nawa ne ya ambaci irin su Talba marigayi ko su Abubakar Gwara ma shi da hau kujerar gwamna.
Har ya yi gwamna,
Ko kuma a yanzu wani gwamna ne ka je ya ce lokacin da ina dan tagajen tagajen dan siyasa, na ji wasu kalamai ne daga bakin Halilu Ahmad Getso yasa na koyi abin nan, na ji martanin da Aminu Kano ya mayar, shi yasa na hau duro na iya magana. Waye ka ji ya ce to a kai masa buhun shinkafa? Haka zai kama.
Wato ba a biyan sadaukarwar.
Misali, akwai 'yan jaridun da ko yanzu mu ɗauka a zamanin nan. Yanzu ka tambaya a lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya zo mulkin nan, akwai 'yan jaridu wadda kafin wannan da su aka yi ta gwagwarmaya, su je su ɗauki kaza. Yanzu ka To da su yanzu ka ɗauka daga cikinsu watakila irin su Nasiru El Hikaya, watakila yanzu tun da shugaban ƙasa ya hau, watakila bai sake ganin shugaban ƙasa ko shugaban ƙasa ya gan shi ba.
Shi ma ya faɗa ai. Duk da gwagwarmayar da aka yi na tabbatar
Ka kullum lokacin da ake ta maganar yadda za a faɗi tashi na abin nan. To irin wannan kalle-kalle, masu mulki su rinka sama wa kansu lokaci, suna leƙawa, lalle wani kaza da kaza mun yi kaza, to sai a ɗauko wani a ya kamata masa zama, domin me? Don a inganta aikin. Zai zama an inganta aikin.
Haka ne, gaskiya ne.
Kada mulki ya kwashi mai mulki ya manta jigon kafuwar mulki. Wannan tarihin mulkin ake so a sake lalatawa.
Kuma to amma baka ganin kamar akwai fargaba da tsoro da ake ga irin nagartar da wane yake da ita, bai kamata ya shigo nan ba, kila zai bata mana harka, yanzu da ya zo nan zai ce ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, watakila wannan bai kashe.
Idan zaren saƙar ya zama ka kulla, ka saƙa, ka tukwikwiye, ka yi, aka samu mazarin da aka zaro ruwa, aka yi zabarin ruwa aka sha. To sai da kuma na famfo ne sai a ce kuma ba za ka sha na famfo ba ko ba za ka sha na gora ba.
Son zuciya ta shiga ciki.
Wato abin da ya kamata ɗan jarida ya zamto shine dai ya haɗe haƙuri, ya kuma zama ba mai kwaɗayi ba, ya kuma tsaya akan aikin da mulki ya tafi da shi da kar ya tafi da shi, ya zamto bai karya tarihin aikin ba. Wannan aikin haka ya gada.
To mu zo a gurguje da yake lokaci yana ta hararan mu, kamar a cikin tsarin aikin rediyo, mu ɗau aikin rediyo misali, shine wanda yake tsakanin talabijin da ɗab'i ɗin da ka yi magana. Yaya ƙalubalen karanta labarai da kuma abin da ake cewa kamar program, yin wani sharhi ko wata tattaunawa?
Duk wannan abu ne da ya shafi baiwa. Gaba ɗaya aikin jarida baiwa ne. Magana gaban jama'a baiwa ce. Faɗan yadda za ka gyara mulki baiwa ne. Faɗan yadda za ka faɗe shi ya karkace baiwa ne. Shi yasa za ka ga wani yana karanta labarai, ka fi shi da yawa aikin jarida, amma ba za ka iya zama a kujerar ka karanta labarai.
Ƙwarai kuwa.
In wani yana program, ba za ka iya zama kai program ɗin ba. Gashi kai ne a tarihi ake jinka a labarai. Baiwar da Allah ya ba da ita a cikin sashen jarida tana da faɗi. Masu mulki su daina rena abin, domin me? Da wannan baiwar fa zai rusa mulkin ya kawo wani, ya canza mulki, ya zunguro makawo mulki ya kawo wani. Ba ka yi daidai ba, ya faɗa wa duniya ba ta yi daidai ba, kuma dan duniya su ga ba ka yi daidai ba, kuma su yi wani.
A canza.
To masu mulki su daina rena wannan abin. Sannan babban abin da nake so in jawo hankalin ɗan jarida shine ya sani ƙalubalen da ke cikin aikin jarida ya fi daɗinsa. Za ka iya zama da yunwa, za ka bar garinku kana gudun hijira, 'yan uwanka da abokan da kuka tashi, in kai wasa, billahi lazi, gashi kai ne mai gaskiya, wallahi sai dai in a waya da yake zamani ya shigo.
Amma ba ka da gaskiya. Za a iya buga waya.
Sannan ina so ka gano ba inda za ka je kai in ka san darajarka, ka je gidan wani neman abu, za ce a ashe ma ku miƙa masa dala kawai, yana cikin wani yanayi.
Shikenan.
So dole sai ka yi taka tsantsan.
an gurɓata aikin kenan, eh.
Gashi kana cikin yanayin amma baka da dama, Sai ka yi haƙuri, sai Allah ya baka daidai abin da ya baka, sai ka tsaya nan. Za ka abokanka suna fantamawa, kai baka isa ba. A tsarin ɗan jarida dole ya zama limamin anguwarsu. Ba za a ganka a gurin ashararanci ba. Ba za a same ka a cikin maganar banza ba. Kullum kana kan aikinka, tafiya kake aiki ne. Ba ni mantawa, na taɓa tafiya, ina tsayawa gidan wani mai za a dura min mai, kawai sai mutumin ya ambaci sunana. Kuma sau ɗaya na taɓa zuwa garin, ranar da na fara zuwa ranar kawai sai gai.
Shi ce to sunana ya riga ni zuwa.
Sai na ce masa, "Na gode malam." Kawai na san to shi Allah musuri ne.
Eh, lalle.
To kaddara da mutumin banza na zo masa, na zo masa a buge, sai ce, "A ashe daman wannan duk bayanin da yake yi bugegge ne.
aikin Haka yake."
So siffarka dole sai ta zama da sirrinka da ɓoyenka haka take. Kuma wani abun daɗin daɗawa shine ɗan jarida ya kwana da sanin cewa wannan gaskiyar ita ta zama sa rigar kaya.
To, kariya ce?
Eh, ita ta zama sa rigar kaya dai.
Oh, rigar kaya. da
A lokacin da ka faɗa, ai yanzu muna zaune nan da kai, muna wannan maganar, wani ba haka yake so ba. A'a, mu ce kawai komai abin da mulki yake daidai ne, ko kuma abin da duk talaka yake shi ma daidai ne. To daga ba ka faɗa wa shi, ka gan shi nan ko so.
Gaskiyar ce dai.
Yawa Ita ka tsaya kan gaskiyar. Mai mulkin da ya ji ɗan jarida ya faɗa abin da bai lalle matakar bai saba wa doka ba, to fa yana nuna masa hannunka mai sanda ne, wa ka gyara, in baka gyara ba ƙuri'a za ta kada kai kai tsaye.
Za mu canza mu kawo.
Yau gwamnoni da shugabannin ƙasa da 'yan majalisu su tsaya su rinka fa jin kafafen yada labaru, kan su ji to sai lokacin da suka yi magana ne so su ji. A'a, su ji hannunka mai sandan tana gurin. Duk abin da ɗan jarida yake faɗa yana gaya maka, a constituency ka na akwai problem, me ya kamata ka yi? Kai wuf, kai shan kai, ka je ka gyara abin.
To wannan zai iya zama ma kamar yawan meeting da 'yan siyasa za su iya zama ko shugabanni, watakila da ma sauraron kafafen yada labaran suke sai sun fi saurin samun.
Da sun zama suna da ilimi, Ai bari in gaya maka, a cikin kashi 70 100, to kashi 70 ko kashi 75 na masu mulki dole suke gwamutsa tunaninsu da 'yan jaridu.
To, kamar ya?
Saboda faɗin kwakwalwar ɗan jarida, yana da labarin kaza, yana da ba'asin kaza, a tarihi ya zauna ya shi ya karanta kaza. Mai mulki bai samu wannan lokacin ba. To dole ya gwamutsa tunaninsa da wanda ya san jiya, ya san yau, ya san kuma yaya abu kaza zai zama. Wannan maganar ka faɗe ta, ya za ta yi tuntube. Ɗan jarida ne kaɗai zai zauna nan ya yi awa guda, duniya duk tana kallonsa, baka kashe ko kiyashi ba. Amma da zaka gayyato wani mai mulki ka zuba shi a gaba, jima ka dan ya hada wata magana, sai ka ji kamun ku tashi an ce hayaki ya tashi can, yan sanda suna sa tiyaga saboda a watse. Saboda me? Ya saba wata kabila ko ya saba wani al'ada ko addini. Dan jarida sai Allah ya bashi ilimin furci, ya faɗi magangana da magana in ta yi tsauri ma ya san inda zai risinata, sai abin nan a samu sulhu.
tsayawa, rage ta,
Domin me? Shine nace ma shine alƙali. To wannan shine aikin jarida, kuma shine yake gaban ɗan jarida. Sannan arziki na Allah ne. Yan jaridun da suke da kuɗi yanzu, Allah ya yawa da su, wanda suka buɗe gidajen rediyo, suka buɗe kamfanonin ɗab'i, suka buɗe masana'antu da kuma wannan aikin jarida. Alhamdulillahi, mu gode wa Allah.
Haka ne.
Kada kwaɗayi ya samu ɓata iya shekarun da muke a wurin aiki. Kada tarihi mu a san mu a tarihinmu na sadaukarwa, kada mu canza. Mu yi wa harshen mu linzami, kada ya yi ƙage ko ƙarya wa mutane. Ba layin aikin jarida ba. Gaskiyan nan ita aka san ɗan jarida da ita. Ta yi daɗi, ba ta maka daɗi ba, idan ka tambaya shi ne zai gaya maka. Ya danganta da harshen da zai gaya maka.
To, a cikin watakila 'yan mintocin da suka rage mana, kamar 2 zuwa 3 da za mu naɗe tabarmar shirin nan, ɗazu ka yi bayani akan nagartar a aikin kafafen jaridu da ake cewa kamar traditional.
da kuma wanda za ka ce social media haka na yanar gizo na dandalin sada zumunta ma. Wani jan hankali za ka yi ga wannan kafar da ba ta da rariya da kuma ƙarfafa gwiwa ga su gidajen? Don wasu gidajen ma ana zargin waɗansu su ce, a ba kana da ID card ba, na baka ID card ba a biyan albashi. Da haka a dalilin haka watakila saboda ID card da kake da shi zaka fita. Sannan wannan kuma ɓangaren sada zumunta da kowa ya zama ɗan jarida, duka wannan ɓangarori biyu cikin waɗannan
Abin fahimta dai shine duk mai sauraro ko mai kallo ko mai karantawa ya sa Najeriya a gabansa, domin Najeriya ita ce abin gado. Duk labarin da ya karantse wa zaman lafiya na addini ko kabila ko zamantakewa, kai mai sauraron tukunna ko mai karantawa, to ka gano cewar wannan labarin ba labari ne mai inganci ba, kuma ba zai inganta maka komai ba. Mu ɗauki inda yanzu wasu suka mai da social media na mu ɗauka a lokacin maganar a kawo ƙarshen SARS, yadda wasu suka shiga cikin rigar suke nema sai sun mai da Najeriya ta zama Badar ana yaƙi, suka mai da isa nema su mai da ita fagen fama. Mu dubi lokacin da social media aka dinga ɗiban rumbun ajiya.
Lalle kuwa an yi wannan.
Ana ƙara, a maimakon a kashe wutar, sai social media ta rinka mai da shi take yadawa. Mu duba yadda wasu suke ƙoƙari su amfani da social media suke so su dawo da yaƙin Biyafara ya dawo sabo. To kai mai kallon ka ji cewa ashe wannan labarin ba tatacce ba. Sannan kuma kai kuma ka san ina ya kamata ka ji labari ka ɗora, ko da a wayar kan za ka ɗora, daga ina yake, sahihancinsa daga ina ya zo.
To, Wala Aliyu Shamaki, muna godiya ƙwarai da muna da isasshen lokaci da mun dora saboda mu daɗa fito da abubuwa da na tabbata masu kallon mu suna karuwa tare da gamsuwa cikin waɗannan batutuwa, amma saboda kurewar lokaci za mu zo watakila nan gaba ka zo mu sake ɗorawa inda muka tsaya.
Allah ba da iko.
To, amin amin. To masu kallon mu, da fatan kun bibiye mu kuma kun ga yadda wannan tattaunawa ta wato kaya tare da shi wannan gogaggen ɗan jarida Malam Aliyu Shamaki, wanda kuma ya tofa a albarkacin bakinsa akan asalin aikin da kuma irin ƙalubale da ke tattare da aikin, wanda kuma wannan ɗamara ce ga wasu masu tasowa kuma ƙalubale ne gare mu 'yan jarida ɗin baki ɗaya. To a madadinsa da kuma sauran ma'aikatan da suka tallafa har wannan shiri ya kawo gare ku kamar yadda kuka gan shi, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya, mu haɗu a wannan daidai wannan lokaci a gobe don jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asalam.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a